A Solo Oil TV, tasha ta nishaɗantarwa.
Kai, Malam Mika mai shago, amin wa alaika salam.
Ya gajiya, kwana biyu.
Lahiya lau, ana nan kenan.
Ina na wallahi, yanzu ma nake magana mu je gidanka.
Yanzu?
Na ji an ce ka samu karo.
To, gaskiya an samu karuwa gidan. Barka dai.
Barka dai.
Lahiya lau, lahiya lau. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To, madalla.
Nan dai. Ya me aka samu?
Wallahi an samu ɗa namiji. Ai na zama jan gwarzo.
Wallahi.
A duk unguwar nan yaya mata ake haihuwa. Duk sati da Asabar sai an haihu.
Wallahi wallahi.
Yau Asabar gida na aka haihu ɗa namiji garzi yake.
Wani suna za a samu nan?
Suna?
In.
Ai ba ruwanka da me aka samu ko me za a saba suna ɗa gidana, ba ruwanka. Albarkar haihuwa da aka yi gidana.
Na'am.
Ka san a gidan ruwa nake aiki.
Na'am.
Ba ni leda guda tafiya wata.
To.
Ha? Ina aiki a gidan ruwa kuma a ce a samu karuwa gidana.
Shirye-shiryen a Solo TV ke kawowa.
Ban yi abin alheri ba. Yawwa, la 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 la. Kai, zo zo.
Ba su nuna
Allah ba alheri da Allah ya bani kuma ai kusan dole ne.
Ku dai ku yi subscribing a Solo TV.
Ashe ashe ashe. Madalla. Kai, zo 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 zo. Yawwa, kai.
Dan nishaɗantarwa, don
Wannan karuwa da aka samu gidana dole in yi rabon ruwa tunda gidana an samu karuwa, ni kuma ruwa nake saidawa, ina aiki a gidan ruwa. Aya.
TV.
Kun ci albarka. Guda biyar da na bada ai ya isa. Ya isa. Eh, ya ake ciki yanzu? Da leda ɗaya na ce ka bani, ƙirga gani guda nawa ya rage.
Shirye-shiryen
Leda ɗaya ma na fara saye.
Wannan sai a Solo
Guda biyar.
Guda biyar.
Guda biyar ne.
Na ɗau guda biyar kenan.
Masu ƙaunar comedy.
To alhamdulillah, gashi.
Malam, na ga ₦50. Kuɗin nan Naira 20 20 ne ruwa yanzu nan.
Kuɗin ruwanka kenan. Me?
₦20 20 ne ruwa yanzu nan.
Mene? Amma baka da hankali.
Ina na gan shi?
Baka da hankali.
Ina na gan shi? Kai baka san ƙara ruwa kuɗi ba.
A ina?
A ko ina a Najeriya.
Wasan barkwancin
Biyo wata naira
Ko ina a Najeriya yaushe rabon ka da ka sayi ruwa?
Hausa wannan sai a Solo
Ko ina ƙara.
Bari ka jinga ma.
Allah da bani kuɗi na Allah malam.
Kai. Kai, kundin tsarin mulkin Najeriya gaba ɗaya ka gan shi a nan. Da su Buhari da 'yan majalisu da sarakuna da gwamnoni duka ka gansu a nan.
Ni na ce malam ka samu lafiya, ashe har yanzu da sauran ke. Allah ya sauke. Ba ni kuɗi na kai gaba.
To kana nufin dai ban da lafiya?
A'a, ban dai kuɗi na kai gaba.
To za ka san ni ne ban da lafiya ko kai ne baka da lafiya yau.
Yanzu dai ba ni kuɗi na
₦10 10 muke sayan ruwa, saboda haka ₦10 10 zan bada, na ɗauki guda biyar ba. Ba uban da zai sani biya ruwa ₦20 20.
Malam, kar ka tara min jama'a.
A ƙasar da nake fa.
Kar ka tara Kar ka tara min jama'a, malam.
In za ka riƙe kuɗin. To bari ka jin gama, malam Bika mai shago. Ba uban wanda zai sa ni in sai fiye da ₦20 20.
Malam, fa tun da ka raba ruwan nan sai ka saya.
Na raba ruwa kan.
Sai ka bani kuɗi na, dole ne wannan.
Mulkin nan fa na Baba Buhari. Mu ba mu gane ba, kun ce fiye wata ya ƙara kuɗi. Masu biredi ma suna nan suna shirin shiga yajin aiki ranar Monday. Wannan ya ƙara kuɗi, wannan ya ƙara, wai mene yake sa kuke ƙara kuɗin kaya?
To malam, ka je ka tambaye su. Ba ku ka zaɓe su ko kai su a wannan wurin ba, ku je ku tambaye su, ni babu ruwana abinda na Ina ruwana?
Ba kana ƙasar ba. To bari ka jin gama.
Na saya ne zan saida.
Ba wanda zai sa ni biya fiye wata ₦20.
Sai ka biya ni.
A wannan zamanin.
Sai ka biya ni.
Kai, zo nan ma Ban yarda da kai ba.
Ka biya ni. Sai ka biya ni.
Wallahi talla ba mai yarda da kai ba.
Sai ka biya ni. Yanzu malam, da kuɗi na da kaya na kun ka zo ka mare ni.
Kwarai kuwa.
In?
Mu ke da gwamnati nan.
Wallahi wallahi malam, sai na ɗau mataki akan ka.
Ni ko?
Ni sai na ɗau mataki akan ka.
To bari
Ko kayan ka shago na za su ƙara, sai na ɗau mataki akan ka.
To bari ka jin gama, da shagonka da su Buhari da 'yan majalisa, kai kundin tsarin mulkin na kai Najeriya gaba ɗaya ka ganta a nan.
To ni dai kan na rantse da Allah sai na ɗau mataki akan ka.
Duk kotun da za ka kaje.
To shikenan.
Duk inda za ka kaje.
Ni shikenan, sai ka saurare ni. Ka saurare ni.
Matutan banza, matutan wofi.
Salamu alaikum.
Yan kasuwa. Wa alaikum salam.
Malam.
Mati, barka Mati.
Wai me ke faruwa?
Wai kaga dan matsiya ce mai shagon nan.
Ka rage murya.
Na riga na sai na rage murya na so cuce ni. Na saba siyan fiye wata ₦10 10, na zo na siya na yi kyauta. Wai ₦20 20.
Yo, kai oga, kai ku adda garin nan fa, ku adda ƙasar nan gaba ɗaya. Ga kundin tsari na a hannunka.
Gaya mashi.
Ku adda ƙasar nan, amma ko ai fiye wata ta ƙara kuɗi.
Na hauka ba.
₦20 20 ake sai da ƙwarar fiye wata guda ɗaya yanzu.
20 20.
Yanzu ai zan sha guda ɗaya sai ka ƙara.
A A kar ka sha.
To shikenan. Amma ya ka bashi, za ka bashi ₦20 duk kwana ɗaya. Fiye wata nawa ya raba?
Fiye wata guda biyar ne.
Ni ma labari na ji an ce kana raba fiye wata. Na ce to mai gida, mai gidan ruwa yana raba ruwa, bara in zo.
Ai haihuwa aka mana, aka haifi ɗa namiji, kuma matsayina na mai aiki a gidan ruwa dole ne in kyauta fiye wata.
Yanzu dai babu zancen rigima. Ku adda ƙasan nan, kun ƙara kuɗin ruwa.
Kwarai kuwa.
Saboda haka ka bashi kuɗin ruwa.
Kai da kake aiki gidan ruwa, a haƙuri za ka yi.
Kana ga in biya shi?
Eh, ka biya shi, haƙuri za ka yi.
Ka san ban mu saba cin haram ba, amma tun da kai magana zan biya shi.
Maganan
Mari? Su adda ƙasan in ko kaga za ka ɗau mataki akan mari shi.
Amma fasa biya, ka je ɗin da zaka.
Ni na tafiya.
Din da zaka je, an fasa biyan ka.
Allah ya isa mu. Allah ya isa mu.
Dama isasshe ne.
Allah ya isa.
Ai isa ka zo nan.
Allah ya isa.